أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Litinin 16 ga watan ɗaya, shekara ta 2023, wanda ya daidai da 23 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1444. A cikin taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala za mu fara karatun wannan littafi mai albarka a wannan masallaci, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kamar yadda aka sani, shi littafin Bulugul Maram shine wanda za mu dinga karantawa a duk ranar Litinin insha Allah ta'ala a wannan masallaci. Alhamdulillah. Sai ne yau. To, abin da za mu fara da shi shine na farko, shi wannan littafi mai littafin wato Alhafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, za mu yi tarjamansa, takaitacciyar tarjama. Amma kafin nan za mu fara yin bayani akan, ko takaitaccen bayani akan ilimin hadisi. Shi ilimin hadisi lallai lallai yana daga cikin mafiya ɗaukakar ilimai na addinin Musulunci, domin ilimin hadisi shine masdari, ko alhadith shine masdari na biyu daga cikin masadar na shari'ar Musulunci. Da farko, menene ake nufi da cewa alhadith? In aka ce hadisi, me ake nufi? To, a yare na Larabci idan aka ce alhadith ana nufin wato diddul qadim, kishiyar abin da ke daɗaɗɗe. Amma a istilahi na malaman mustalahul hadith, wato ta ɓangaren riwaya, ana nufin ilimi ne da ya taro sirato abin da aka raba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na maganganunsa da ayyukansa da abubuwan da aka yi a gabansa bai hana ba, da sifofin shi na halitta da kuma na ɗabi'a. Wannan shi ake cewa hadisi. Naqlu ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi wa awsafihi al-khilqiyya wal khuluqiyya. Abinda manzo Allah ya faɗa, ina misali kaman innamal a'malu binniyati. Wannan hadisi ne, maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan af'alihi, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, misali a ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a duk yanayinsa. Wannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka faɗa. Kamar yadda Nana Aisha take cewa yu'jibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi abu yana so yayi da dama, wajen sa takalmi, wajen taje gashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so yayi da dama. Kaga wannan ayyuka ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai taqariratu. Me taqariratu? Shine ayi abu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Wannan shi ma ya tabbata. Wato domin me yasa malamai suka shigar da taqarirat cikin hadisi? Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yaskutu anil batil, ba za a taɓa yin abin da ba daidai ba a gaban sa ya shiru. Yawa, in kowaye in dai yayi abin da ba daidai ba, manzo Allah zai gyara masa da hanyoyi da yake amfani da su wajen da'awa alaihi salatu wasallam, bilinin wa ludufin, ko saboda haka da tausasawa dai alaihi salatu wassalam wajen isar da saƙon Ubangiji. To kamar ina misali, akwai wanda ya farauto ɗaya daga cikin namun daji, ina ga damo ne ya farauto ko dilakai, sai na Khalid bin Walid da ya zo da naman gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci, sai yawa manzo Allah bismillah.
Sai manzo Allah ya ce a bai ci ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam idza ishtaha shay'an akalahu wa in karihahu tarakahu. Annabi baya aibata abinci, idan ya marmarci abu zai ci, in kuma baya marmari ba zai ci, ai ba daɗi, ai ba kaza, ba zai bar, kawai zai bari, ba zai ci wa alaihi salatu. Da haka da Khalidu ya ce masa bismillah rasul, manzo Allah ya ce a. Sai Khalidu ya ci wannan a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi bai hana shi ba. Daga nan sai a gane ba haramun ba ne cin, taqariratu kenan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina misali, a sallar raka'atul fajr, abin da ya zo a sunna shine ana yin ta bayan ketowar alfijir na biyu, bayan as-salatu kenan. Sai a tashi a yi rak'o'i guda biyu sauƙaƙa, a karanta Fatiha da ƙulya a ta farko, ta biyu Fatiha da ƙul huwallahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan rak'o'in guda biyu ya sun fi duniya da abin da duk rana take bullowa a kansa. Raka'atul fajr ɗin nan ta fi duniya da abin da yake cikinta. So da haka tana daga cikin salloli na nafila masu muhimmanci, masu ƙarfi, domin har rama ta ake in ta kubuce maka. To abin da ya faru, wani sahabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo da asuba, sai ya tarar an tada sallah asuba, shi kuma bai raka'atayn alfajr ba. To sai ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah asuba ya qara'u baina 60 ila al-mi'ati, wata yana karanta aya 60 zuwa 100. Amma yanzu ai ba zai yi ba. Eh, yanzu ai ba zai yi, yanzu sai a sallar ya yi. Eh, saboda haka shikenan da ya zo sai ga to ai yana da damar da zai iya yin raka'atan alfajr kafin a tafi ruku. Saboda haka sai maza ya fara tada raka'atan alfajr. Da ya raka'atan alfajr ya idar, shikenan sai ya shiga asuba. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raman khalfahu kama ya raman amamu, yana ganin gaba kamar yadda yake ganin baya. Yana sallah, yana tare da Allah, yana ba da haƙƙin da yake kansa na Ubangiji. Wannan ko bai sa wato abubuwan da kauni suke juya kuma ya faku gabarin wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan haka ana idarwa sai ta waye yi sallah ɗazu? To su sahabbai ai ba wani ɓoye, sai ce ni ne ya Rasulullah. Sai manzo Allah sai ce idza uqimatis salatu fala, in dai aka tada sallar farilla to ba ya halatta ai wata sallah in ba ta farillan nan, wannan sallar da ake yi ba. Da haka ba yadda za a an ce qad qamatis salatu kuma ka wani tada wata nafila, a'a, ta farilla. Da haka a bari. Sai ya ce to kaga ya samu ilimi. Gobe rabon a daɗa samun wani ilimin, sai dai ya daɗa makara, bai yi raka'atul fajr ba, kuma ya zo ya tara an tada ilimin da ya sani na jiya. Da haka kawai sai ya shiga sallah ta asuba, bai yi raka'atul fajr ba. Da haka da aka idar, ana idarwa kuma sai ya tashi kawai ya ƙara tada sallar, ya ƙara tada nafila bayan an idar da asuba. Da haka ana salami a'a, a salata ni ma'an a dawo nan, a dawo a dawo nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a salata ni ma'an. A wata ruwa, sallah biyu za ka yi mana a tare. A wata ruwa ya ce asuba kuma za ka yi mana raka'a huɗu, ina nan za ka yi raka'a asuba huɗu. Sai ya ce a ya Rasulullah, raka'atul fajr ce da ban yi ba, shine na yi ta yanzu. To sai manzo Allah ya shiru. Da ya shiru, kaga wannan ya zama me? Ya zama takari.
Ya zama ta karira.
Annabi ya tabbatar. Da haka kenan ya halatta in ka zo masallaci baka samu raka'atul fajr ba, an tayar da asuba, ka shiga sallah asuba. Idan aka idar da asuba, ana idarwa ka tashi ka kawo raka'atul fajrin ka a gurin, tare da cewar akwai hana nafila bayan asuba, wannan hanin yana nan, amma nafilar da aka hana wanda za ka kirkire ta haka kawai ba tare da wani dalili ba.
Alhamdulillah.
To da haka, amma wannan kuma bai kore abin da muke kansa na Malikiya na cewa rama raka'atul fajr sai lokacin walaha. To su ma da hujjarsu na sun ce karahiya ne yin sallar raka'atul fajr bayan asuba. To a nan ne ake yadda wasu da yawa wanda karatu baka ɗan yi karatu ba, ka bibi malamai sai ji kaji Maluku wai ya ce wai bayan an yi a gaban Annabi bai hana ba sai a'a, karatu da yawa.
Wannan da ita izgile yake tasowa.
Yawa, To karatu da yawa malam Maliku ya karanta abin da ba karanta ba. Abin da ya sa Imam Maliku ya ce karahiya ne, saboda shi ne karahiya, abin da an ce karahiya, abin da in an yi ba komai, amma dai da an bari shi ya fi. To yin sallar raka'atul fajr ana idar da asuba, in kayi tayi ba komai, amma da ka bari lokacin walha yayi karama da ya fi lada. Me hujjar Malikawa? Hujjar Malika ita ce shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda raka'atul fajr ta kubuce masa to ya rama su bayan rana sun ta bullo.
Wanda kuma ya nasi ne wannan.
To yawwa, nassi ne. Sai suka ce to tun da manzo Allah ya zaba musu wannan lokacin, to wannan lokacin ya fi ne. Da a ce yin ta bayan asuba kai tsaye mubasharatan shi yafi, to da Annabi zai zaba mata wannan lokacin. Amma tunda ya zaɓi bayan rana ta fito, wancan lokacin ya fi. To in ka yi ta yanzu ka bar lokacin da Annabi ya zaɓa mata, kaga wani ɗan falala ta ɗan kuɓuce maka, amma dai in ka yi ta yi. Abin da muke so mu gane shine hadisi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, wannan duka ana ce musu hadisi. Har ila yau ana cewa sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta halitta ita ma hadisi. A zaharar launi a da anjala ashkala, wannan shi ma hadisi ne. Kamar yadda khuluqiyya ita ma hadisi ce, faɗan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kaza, yana yin kaza. Kai ko da zama kai kake faɗan irin abinci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, wannan shi ma hadisi ne. Annabi yana son kankana, yana son inabi, yana son addubba'u, wannan kulubutu ɗin nan, kokomba ake cewa da waye. To in ka zauna kana faɗan wannan hadisi ne, sifofin Annabi na ɗabi'a. To shi ilimin hadisi ina yake aiki? Inda yake aiki zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen faɗansa, ayyukansa, abubuwan da ya tabbatar. Me falalar ilimin hadisi? Fa ilimin hadisi yana daga cikin mafiya ɗaukakar ilimomi, domin da shi ne ake sanin tafsirin Alƙur'ani. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa gane me Allah yake nufi. Shi aka sauka wa Qur'ani kuma shi aka ce yi tafsirinsa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukan ma da Alqur'ani ya Rasulullah dan kawa mutane bayanin abin da aka saukan musu. Sannan da ilimin hadisi ne za a fahimci yaya za a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wajabta mana mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam gurare. Ma atakum rasulu fakuzuhu ma nahakum anhu laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana ya lazina adiqullah wa adiqur rasula. Yau to duk gurare da ake cewa mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai ta hanyar hadisansa ne za mu gane me yayi, me ya hana, me ya ce ayi, sannan mu koyi da shi alaihi salatu wassalam. To shi ne gayarsa, wane me ake so a yi a cibin a ilimin hadisi? Kowane abu yana da gaya. Yawwa, me mutukar abin da kake so ka samu in ka yi ilimin hadisi shine alfawzu bi sa'adatid daraini, shine ka samu arzikin duniya da na lahira. Wannan shine gayar abin da ake so ka samu a cikin ilimin hadisi. To wato matsayinsa ko daga Alƙur'ani sai ilimin hadisi shine a martaba ta biyu. Sannan shi wannan hadisin irin wannan da za mu yi na cikin Bulugul Maram, ilimin hadisi riwaya kenan. Akwai ilimin hadisi diraya. Ilimin hadisi diraya shine abin da za a ce wannan hadisi mauqufi, marfu'i, mursali, maqdu'i, musnadi, muttasili da shauransu. Ilimin mustalahul hadis kenan. Riwaya kuma shine wannan, wato an karɓa daga wani, daga wani, daga wani, an sai ya ce kaza. To ilimin hadisi yawwa, to wannan shine da matsayinsu.
Hadisai da maratib ɗin da matsayinsa.
To hukuncinsa wato yakan zamo wajibi akan kowa ko akan mutum shi kaɗai. Mana idan ya zama kai kaɗai ka kaɗaita da ilimin, ba wani bayan kai, to kai a kanka wannan ilimin dole ne. Amma kuma yakan zamo kifaya idan akwai wane da wane da wane da wane da wane duk sun yi ilimin, to nan kifaya ne. Idza qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqin. Wasu sun tsaya sun yi, to ba dole kowa yayi ba, su sai su wakilci kowa. Amma lokacin da aka ce ba kowa sai kai, to ya zama maka kai wajibi ne, ba za ka yi sako sako da shi ba, dole sai ka koya.
Saboda haka, amma idan aka samu wasu wanda suke da ilimi, to ya wannan wajibcin ya saraya, yawwa, ya zama wasu sun ɗauke wa wasu, kamar dai sallar jana'iza ko idan wasu suka yi sun ɗauke wa wasu, amma in duk ba a yi ba, yawwa, ya koma fardu kifaya. Yawwa, to shine daga ina yake yo madadi hadisi? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, qaulan wa fi'lan wa taqriran. Yawwa, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin falalar ilimin hadisi, ya ce: "Naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'a." Eh, Allah ya sa wa mutumin da ya ji magana ta, Allah ka sa masa annashuwa, ya kiyaye ta, ya ba da ita kamar yadda ya ce. Annabi sai ya ce wannan mutum Allah ka sa mai annashuwa, ka sa mai haske, ka sa mai ni'ima, ka yalwata masa a cikin wannan ilimi na. Yaushe aka dawwana shi, aka rubuta shi, ya zama su yaya ma ya faro, ta yaya ya faro ilimin hadisi da kaza? To farkon wanda ya fara rubuta ilimin hadisi shine da umarnin Umar bin Abdul Aziz, shine farko bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 100. Sannan sai na Umar bin Abdul Aziz shine wato khalifa. Da haka sai umarni da a tara hadisi, ya ce yana tsoron a wayi gari a rasa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda malamai suna rasuwa, masana ilimi suna rasuwa da ilimin su. To yana tsoron kada a wayi gari wata ran, kamar dai abin da ya faru a Alƙur'ani ko Sayyidina Umar ya ce da Sayyidina Abubakar yana tsoron a zo a tara Alƙur'ani. To shi ma Allah ya masa ilhama, ya ga cewa ya kamata a zo a tara ilimin hadisi. Da haka sai aka zo aka fara tarawa. Ya rubuta takarda zuwa birane na musulunci a wannan da sasanni cewar su duba abin da yake na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su tattara shi don tsoron kada ya tozarta. Ya rubuta Abubakar bin Hazm kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari, shi ma ya ce lallai lallai ya rubuta. Imam Bukhari ya kawo cikin Sahih cewa farkon wanda suka fara tara hadisi su ne wato Rabi'u bin Sabihin da Sa'id bin Abi Arubata. Sannan Imamu na Imam Malik ya yi wato Muwadda, littafinsa kenan. Saboda haka ya tara Muwadda da hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai da fatawoyinsu. Ibnu Jurayjin shi ma ya yi littafi a Makka, Abdurrahman al-Auza'i a Sham, Sufyan al-Thawri a Kufa, Hammad ibn Salama a Basra, Hushaym shi kuma yayi a Wasida, Ma'amaru bin Rashid kenan yayi a Yemen, Ibn Mubarak a Khurasana, Jarir bin Abdullahi Ari. Wayannan su ne farkon wanda wato suka fara yin hidima a wannan janabi na tattara hadisin manzon Allah. Sa shine al-Imam Suyuti yake faɗa cikin Alfiya, yana cewa wato awwalu jami'il hadisi wal athar Ibnu Shihabin amiran lahu Umar, wa awwalul jami'i lil abwabi jama'atun fil asri dhuqtirabi, kabni Jurayjin wa Hushaymin Maliki wa Ma'marin wa waladil Mubaraki. Wa awwalul jami'i lil ya ce wa awwalul jami'i bi iktisari ala sahihi faqad al Bukhari, wa man yufaddil musliman fa inna ma tartibuhu wa wad'uhu qad ahkama. Da haka ya ce farkon wanda ya fara tara hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine Ibnu Shihab az-Zuhri, Umar bin Abdul Aziz shine ya sa shi. Sai ya ce farkon wanda kuma da suka fara yin babi, a ce wannan alwala, babin alwala, babin tsarki, ya ce farkon wanda suka fara, sai ya ce jama'atu, wasu jama'a ne fil asri ruquturabi, sun yi kusan zamani guda. Tarihi bai tabbatar da a cikin su waye farko ba, amma dai an tabbatar a zamani ɗaya suka rayu, amma ba a iya gane waye ya fara babi ba. Amma dai sai ce kamar wato Ibnu Jurayjin, kamar Hushaym, ka Ibnu Jurayjin wa Hushaym, sai ce Malik, Imamu na Imamu Darul Hijra, Imam Malik. Sai ce wato wa Ma'amar bin Rashid a Yaman kenan, wa waladul Mubarak, Abdullahi bin Mubarak. Yace wa'annan sun rayu a kusan zamani guda, Kuma su ne aka fara sanin sun fara yin babi na kaza, babi na kaza. Kenan Ibnu Shihab Zuhri da ya tattara hadisi ba babi babi, za ka iya ganin hadisin alwala tare da hadisin kasuwanci a guri guda.
Kamar da aka ayyana ba a wawware ba.
Yawwa, ba a wawware ba.
Amma wajen maganar babi
Yawwa, ba ayyana ba, kawai an tara da haka ba, amma a ware wannan a kaza. To su Imamu Maliku falalar hakan tana komawa zuwa gare su. To nahajinsu ya bi, da haka duk abin da ya samu za su samu na lada.
Da aka keɓanta da ambatan.
Yawwa, waɗanda aka keɓanta da ambatan nan. Sai ce wato wanda kuma suka fara cewa su littafin su hadisi ingantacce kawai za su saka, wanda ya fara wannan a duniya, sai ce Imamul Bukhari ne. Yawwa, wa awwal jami'i bi iktisari ala sahihi faqat al Bukhari, ya ce Imamul Bukhari ne. To da haka wato a imma bayan wa'annan da suka zo bayan su, da haka sai suka wato tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Musaddad Albasari yayi tasnifin musnadi, haka Nu'aym bin Hammad shi ma yayi musnadi. Wasu kuma suka yi shi a masanid kamar Ahmadu dan Hanbali kenan. Wannan Musnad na sahabi wane ne, in ka duba hadisansa zaka gani. Wannan Musnad na sahabi wane ne, in ka duba hadisansa zaka gani. Da haka wasu kuma suka yi babobi kamar Abubakar bin Abi Shaibata, wasu kuma suka yi jera a bisa hukunce-hukunce na fiqihu kamar shi Imam Bukhari, Imam Muslim, da kuma su Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah. Wasu kuma suka tara hadisan da kurum targibi ne da tarhibi. Yawwa, hadisin kwadaitarwa, yawwa, da tsoratarwa. Kwadaitarwa karatun Qur'ani, kwadaitarwa kan zikiri, tsoratarwa a bisa ƙarya da riba da waye, kawai iya wannan. Kamar Imam Abdulaziz bin Munziri a cikin littafinsa At-Targhib wa Tarhib ko. Akwai waɗanda kuma suka shafa isnadi, kawai suke kawo matanin, ma'ana babu haddasanawa ne, haddasanawa ne, haddasanawa ne, suka shafe irin da ya kama Bulugul Maram din, irin su Riyadu Salihina. Kaga wannan da an shafe isnadin an kawo iya matanin. To irin su Imam Bagawi su ne suke da wato su ne farko farkon al-Masabih. To shi aikin da suka yi wa'annan bayan Allah na tadwini, akwai wato ishkali a ciki, wanda wasu waɗanda suke wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi gani gani suke da suka akan a cikin al'amari, musamman an ce ai sai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi da shekara 100. Kuma sannan akwai hadisi wanda Muslim ya rawaice shi cewa wato man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhu, wanda duk ya rubuta wani abu daga gare ni ba Qur'ani ba, inji Annabi sai ce ya goge. Da haka akwai wasu mutane da ake ce musu alqur'aniyun ko, wanda su ɗan qur'aniyun ne, duk abin da ba alqur'ani ba to ba su yarda da shi ba.
Su a fahimtar
A fahim, yawwa, a littafin Allah manzo Allah qur'ani kawai abu ba. Da haka su kawai a tsaya a da kuma wasu wato su Imamul Bukhari da su Imam Muslim ɗin da su waye, wanda dai falalar ilimin hadisi take koma zuwa gare su, suna da rigima da su. Da haka su ma suke biye bayan ɗan ƙur'ani ɗin wajen yaƙi da Yawwa, a wani yawwa sun yi musharaka, an samu interest ya haɗu a guri guda, an samu ideology guda ɗaya, da haka aka haɗe a nan, ta yi kamanceceniya.
Masu yi musharaka.
Da haka su ma suka haɗu suke yin isara ta wato yadda za a ruguza, wanda kuma shi in ka ruguza sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya Qur'anin ma ka ruguza shi, tunda dai hanyar da aka karɓo Alqur'ani ita ce hanyar da aka karɓo a hadisan na Annabi, ba wani bambanci. To da haka ijma'i a aikace ya gamu a rubuta sunna, ijma'i na aiki fi'ili a aikace aka gani, duk manyan malaman musulunci suka haɗu suka rubuta, kuma suka gaji abin ƙarnan ba da ƙarni, zamani bayan zamani, zamani bayan zamani, dukkan musulmi jamhurinsu sun ga kyawun abin da wannan magabatan suka yi. Kaga wannan ijma'i ne a aikace, yawwa, a aikace.
Ijma'i waƙi.
Waƙi yawwa, a aikace aka gani, domin da ba a rubuta ta ba da ta ruguje tun a zamuna na farko.
Waƙi zai
To sai wasu su ce, to ya za a yi da hanin da aka yi na rubuta sunna a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Daga hadisai.
Yawa, ga hadisan kamar da aka kawo cewa wanda ya rubuta wani abu ba Alƙur'ani ba daga gare ni ya goge. To malamai sun yi maganganu akan wannan, daga ciki suka ce to akwai abubuwa guda uku da suka jawo haka. Na farko, khashiyatu ikhtilati sunnati bil Qur'an, tsoron cuɗanya hadisi da Alƙur'ani a wannan lokacin.
A wannan gaban.
Eh, wanda duk yake da mafi komawa bayan cin ilimi na tara Alƙur'ani da tara hadisi, ko tara Alƙur'anin kawai da tafsiri, zai ga haka. Haɗarin haɗa wani ilimi da Alƙur'ani a wannan lokacin yasa Annabi ya hana. Me yasa? Yanzu idan a masahib na sahabbai, kowa da irin yadda yake rubuta Ƙur'ani, to akwai wanda in ya zo zai karɓi aya a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi sallallahu alaihi yana haɗa mai da tafsirin wata kalma wadda shi sahabin bai fahimce ta ba. Me kalma kaza? Sai Annabi ya gaya mai. In ya gaya mai, in ya tashi rubuta Ƙur'anin a gaba sai ya rubuta kalmar Ƙur'ani da irin wa'annan idara kalmomin da sahabbai suka dinga shigarwa. Ba don lokacin da aka zo jami'ul Qur'an cewar an kafa sharaɗin in ka zo da aya sai an samu wanda ya maka mutaba'a ba, to da kuma irin alkawarin da Allah ya na bawa littafinsa kariya, to ba da haka ba da Alƙur'ani ya zo mana da tafsiran sahabbai a ciki, kuma ba a za a gane cewa nan Alƙur'ani ne, nan tafsirin sahabbai ba ne. Da haka ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hana rubuta hadisi a wannan lokacin akwai abin da yake kalla.
Akwai hikima.
Kada a tara, saboda me? Mutane suna ɗaukan dole ne sai ka fahimci environment na al'umma kafin ka iya ba da bayani a kansu.
Haka ne.
Ba zai yiwu ka ɗau environment naku ka fassara wata al'umma da shi ba.
Bai ba zai
Ba zai yiwu ba, kwaɓa za a yi. Kana ƙarni na yanzu, ƙarni nawa ake cewa na 21 ko a kuma sana hijiri, wannan ƙarni na 14 mun ci 40 a ciki, da haka muna ƙarni na 15 a hijiriya. Ka zo ka ce wannan environment ɗin naku, wanda a ƙa'idar ilimi society ku na Hausa nan na arewa ba zai yiwu kai hukunci ka ba da bayani a kansa da society mutanen Kamarwa kai ko na nan Nijar ma kusa da ko nan gabas Maiduguri, in ka je sai ka ga abubuwan da su lafiya ne abunsa, amma kai ji za kana ƙyanƙyami hatta a magana.
Ba zai yi ba. Ko na gabas Maiduguri na. Na ban mamaki ba. Da gaske ne.
Kalma wannan har a magana yare Hausa.
Saboda bi'a.
Saboda bi'a canza wata ba iri ɗaya ba ce.
Ba iri
Yanzu mu nan in ka lafiya lau akwai wani abu da muke cewa ganda nama da za a dafa, lafiya lau ka faɗi wannan a nan. Amma yanzu nan ka tsallaka Daura yanzu nan duk malintarka da rawaninka in ka faɗi wannan ai ka zubo kayan alfasha sai ka zubo.
Wani sabon abu.
To eh.
Yasa suke cewa a karanta tarihin mutum in za ka yi bincike.
Yawwa, in za ka yi bincike a ka san mutum, ka san tarihinsa. To da haka ka san tarihin irin wannan lokacin ya yake rubutun nan ma a me ake
Gaskiya ne.
a fa in aka yanka rago da wa irin allon kafaɗan nan na cikin irin su ne fa da irin su ganyaye ake rubutu fa a jiki ba a wannan lokacin.
Ake rubutun a kai. Haka tarihi ke nuna.
To kai kwa ka san dole a yi taka tsantsan da irin wannan rubutun.
Da gaske.
Ba wasu takardu ne da za a ce an tabbatar da su za a kare su da lafiya lau ba wata matsala za su faru da ba irin wannan ba ne. Da haka na farko tsoron haɗuwar hadisi da Alƙur'ani. Kai ko ka san maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ta sahabbai tana shiga ana to a ƙarabu a gane a haɗa zancen Allah da na guri guda a shigar da su.
Haka. Ƙwarai da gaske.
Kuma wanda ba dan sahabbai sun tsaya an yi wannan abubuwa ɗin ba, ai da an yi haka, da an shigar da haka ɗin.
Lallai, lallai.
Eh, amma da suka tsaya cewa in ka zo da aya sai ka samu wani ya maka mutaba'a ko ga yawwa na a karɓa.
Haka. Ya zama criteria na a karɓa. Eh.
Sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce yana daga cikin abin da ake karantawa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Tace sai aka shafe su da faɗin Allah khamsu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Amma ba a samu wanda ya mata mutaba'a ba, dan haka babu aya cikin Alƙur'ani. Gashi ta inganta, ita ta ji daga Annabi sallallahu alaihi ko ba ta ji inda aka ce an shafe su ko an yi, amma ba mutaba'a.
Amma ba inkari, amma ba mutaba.
Da haka tunda ba a shigar cikin Alƙur'ani ba. Da haka tsantsar taka tsantsan ɗin da ake na wannan lokacin yasa ba za a rubuta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wannan lokacin sahabbai so ake su haddace Ƙur'ani, kada ko su haddace hadisan su kansu da duk wani abu da yake fitowa daga Annabi sallallahu alaihi, to kada dogara da rubutun ya sa a bar yin haddar abin lura.
An shigar da wani ciki.
Yawwa. Sannan na uku, wato tsoron rubuta hadisan da ake tsoron kada ammawa su dogara da ita. Akwai su, Annabi ya bayyana da kansa alaihi salatu. Ma'ana akwai wasu hadisai masu falala wanda idan ammawa suka ji wannan hadisan, to sallah asuban na a fito maganar ta ƙare.
Wala ba za a yi
Yau sai a zauna a ce ai ga hadisi can Annabi ya ce kaza. Mu ba da misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau Sayyidina Mu'azu dan Jabal, nake zato in hadda bata mun ha'inci ba, ina ga shine dai. Sai ya faɗa masa wani hadisi mai wata irin gagarumar falala. Sai ya ce, ya Rasulullah, afala yastabshiru, wannan falala da ka gaya mun yaro ba na shelanta in gaya wa kowa ba don su farin ciki? Sai ya ce izan ya take a in ka faɗa sai su dogara da shi su daina ayyuka, yi shiru. Kaga kenan ashe akwai hadisan da ake tsoron kada a rubuta su amawa su dogara da su. Har ila yau sai na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na karanci buhu biyu na ilimi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ɗaya na gaya muku, ɗaya in na faɗa kashe ni za ku.
Inna lillahi wa
Yana na Abu Bukhari, yawwa, Kitabul Ilm. Da haka ashe ba komai ake gaya wa mutane ba. Da haka in aka ce za a rubuta komai da kuma akwai ilimomin da ba a so a faɗa sai wane da wane da wane. Ya ce wanda yanayinsa zai iya ɗauka.
Wanda yanayin su zai iya ɗauka. Kamar akwai wanda za a gaya masa wannan amma ba zai fahimta ba.
Ba zai fahimta ba. Yawwa, wani ba zai fasa ba, shikenan
An gaya masa sauƙi ya zo.
Karatun ɗan firamare, ɗan jami'a, ɗan firamare.
magana ta ƙare. Dan yawwa, karatun ɗan jami'a a gurin ɗan firamare ba zai yiwu ba. Sadaka shi yasa sai na Ali yake to haddisun nasa bima ya fahimuna, ku gaya mutane abin da za su fahimta. Kuna so a ƙaryata Allah ko a jingina sarifa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ya zama wajibi a duba environment da yanayin
Yawwa, a duba yanayi, a duba environment, ka duba mutane, ka duba gari.
abin da za a faɗa.
Yawwa.
Kamar yadda ka faɗa ɗazu, ni ina zuwa Kamaru.
Na'am. Na'am.
Wato idan aka yi sahun sallah, to tsakanin mutum da mutum wani mutum zai iya wuce.
To.
Ni da sai ba na raba sai ga sake matsawa.
To.
In na je na haɗa wani za a faɗa ta, sai ga mutum ya ƙara matsawa ta. Shi ma wata sai ƙara matsawa. Ba mu haɗa dole ne sai wani kafa sai hakan nake yi.
Sai an ɗan bar Eh, saboda su tsarin su kenan.
Kuma mutum zai iya wucewa ta tsakanin
To akwai abun da in ka gan shi haka za ka gani ka bar shi haka a zauna lafiya a addini.
Addini ke da magana al'ada kuma.
Yawwa. To ina magana al'ada?
Eh, wannan
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya faɗa, ya ce Ka'aba ba a gina ta daidai yadda Annabi Ibrahim gina ta ba. Amma ya ce mutanenki Aisha hadithu ahadin ne bi Islam, farin shiga ne da musulunci. Yanzu a daga shigowarsa a ce a rushe Ka'aba sai a fasa su. Musulunci yanzu aka shigo, ana rushe, za a rushe a ta gina, ya ce au dama kawai su wuce.
To
To a nan sai a ga me ya fi barin Ka'aba ba a daidai ba su zauna a musulmi, wanne ya fi gurin Allah?
eh, gaskiya ne.
To tun da a basta a yadda take su zauna a musulmi ya fi Annabi ya ba su. Wannan shi ake cewa fiqhul awlawiyat.
Fikira alawiyat sai.
Na na
Yawwa, a gane menene abin da ya fi, ba komai ne dan ka san shi zaka zo ka ce zaka faɗi wa, kuma komai ne zaka ce kai dole sai an yi shi. A'a, wani abun an gani yanzu sai na Usman, abin da yake sananne a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajji ƙasar yake, amma sai na Usman lokacinsa da ya zo sai ya cika sallah. Abdullahi dan Mas'ud ya sai ya bi shi ya cika sallah. Su kuma almajiransa na Kufa ya karantar da su cewar ga yadda Annabi yake.
Suka ce ah, ya ce, suka ce ya ga abin da ka karanta mana, ga kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake, sannan kuma wani yayi sabanin abin da manzon Allah ya kuma ka bi shi.
Ka yi aiki akasin sa.
Sai yau sai ya ce musu alkhilafu sharru, saɓani masifa ne. Haka ya gaya musu, da in kauce in ware a samu saɓani, gwanda mu bi a zauna lafiya.
Ƙwaran
Don dai tunda dai in an cika sallar tayi to shi kenan, a cika sallar a yi. Da haka ɗan matsala ya ƙarama a musu ka zo ka ce za ka ɓata da mutane akan ta kai wa a'a, an fi so a samu indibaɗi, a samu haɗin kai, a zauna lafiya. Ɗan matsala ba su ɗiya makaruhi abin ko mubahi ne ko kuma mustahabbi ne, ka zo a kansa ka riƙe wuta kai faɗa da wannan, duka babu fiƙihu a cikin al'amari. Da haka a dalili na uku da aka faɗa da yasa aka ƙi rubuta wato alƙur'ani, aka ƙi rubuta sunna kai, yana daga ciki ba komai ake so a rubuta ba don tsoron wasu su dogara da wasu abubuwan ya zama sun bar ayyuka. Shi kuma Allah bai san a zama an amnu daga fala yamanu makaran lahi ko illa alqaumul khasirun ko. To kaga ba mai amincewa wato shirin Allah ya ce ai mu ruwa ta sha, Allah ya ce sai ta babu. To kallon wasu abubuwa zai sa mutane su yi ta halaka. Gashi dai gaskiya ce, ilimi ne, amma kuma shi wani fitina zai zama masa, ya zama masa gashi gaskiya ce tsagwaranta.
Kamar da aka yi kula duk ƙoƙarin da magabatan nan suka yi ya hana wasu su zame. Har yanzu suna nan akan manhajin su.
Yawwa, ga su dai suna na akan manhajin su ba sai aka ɗanɗan sosai kuwa.
Ƙoƙari magabatan suka yi ya kauce waɗannan shigohin da kan wani abu su auku ba, amma dai gashi
Yawwa, yawwa, amma dai gashi sun afkun saboda Allah ya riga ya hukunta cewa sai an yi hakan.
ya lalle lalle lalle.
Sannan har ila yau suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uktubu li Abi Shah, ku rubuta wa Abi Shah wannan maganar tawa. Suka rubuta maganarsa aka tura masa. To kenan kuma wannan an yi shi ne bayan waccan magana. Suka ce to kenan bayan dalilan da za su sa a samu wa'ancan matsalolin sun gugushe, Annabi sallallahu alaihi ya ba da dama.
Sun kau na
Har ila yau Abdullahi bin Amr bin al-As yana rubuta hadisin manzo Allah kuma tun a zamanin sa. Idan da aka ce da Abu Hurairah kan ana ganin akwai wanda ya fika hadisi, yake ce eh, yana ganin Abdullahi bin Amr dan shi yana rubutawa, ni kuma ban rubutawa.
Bai taƙaita da
Yana rubutawa. Kaga kenan a lokacin ba ana rubuta, kaga ba hannun gamanne ba ne, akwai wasu dalilai da yake sawa aka abu. Da haka waɗannan bayin Allah suka zo suka fara rubutun nan tun farkon ƙarni na biyu, aka kammala shi kuma a ƙarni na uku. Saboda haka magabatan nan suna da hanyoyi wajen rubuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka yi ishara zuwa gare ta. Da haka wannan shine wato yadda aka yi aka tara ilimin hadisi, wato bulu shine wato Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda malamai suke masa kirari da cewa khatimatul huffaz, haka ake masa, wai cikamakin mahaddata alqur'ani, mahaddata hadisi. Eh, abin da suke nufi da haka shine wato wai bayan shi ba a ƙara samun irinsa ba.
Na'am, shi sa ya zama kan
Shi yasa ya zama khatimatul huffaz. Bayan shi a dai haddar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi riwaya da diraya a wannan fagen ba a ƙara samun irinsa ba.
a wannan fagen.
Kuma wanda yake so ya san Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani shine ya je ya duba Fathul Bari,
Sharhi.
sharhin Sahih Bukhari. Nan zaka gane cewa wato shi ayatul lahi ne, shi alhafiz a wajen hadisi dai ayatul lahi ne.
Alhamdulillah.
Riwaya duk inda take makamanciyarta sai ya kawo ta. Bukhari ya kawo riwaya kaza, to duk inda irinta take da lafazin da ta zo da inda ta zo, to sai ya lalubo ta ya faɗa. In ka ce irin su Ibnu Hajar al-Asqalani sun san hadisan manzo Allah, duk hadisin da aka rubuta sun sani, to ba za ka yi kari ba. In ka je ka duba wato abin da yayi a cikin Fathul Bari za ka gane haka. Wato mutane ne da Allah ya musu baiwa, ita kuma baiwa Allah ba a gwada ta da hankali da tunani da shauransu.
In ka ce da wannan ne, to da yawan daga abubuwa yawwa ba za sai ka ji ba za ka yadda da abubuwa da yawa. Ana masa laƙabi da alhafiz. Shi Hafiz, kamar yadda wato ma'anarsa take a istilahin malaman hadisi, shine wanda ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 100,000 matanan wa isnada.
Matanan wa isnad.
Yawwa, eh, ba matanin kawai ba. Ma'ana ya haddace ya ce innamal a'malu binniyati, min husni islamil mar'i tarku, wannan matani kenan. A'a, in ya ka innamal a'malu binniyat, sai ya gaya maka isnadin, haddasana wani an wani an haddasana, sai ya kai kan manzo Allah.
Isnadi. Kan ma'aiki.
Kowane 100,000 nan sai ya faɗi isnadin mazajen da suka rawaita hadisin. Shi suke cewa Hafiz.
Shi ne tarifin alhafiz.
Yawwa, a gurin malaman hadisi in dai kaji an ce maka alhafiz, to ka kai wannan matsayin, ka haddace sama da 100,000, wanda su ɗin wato 100,000 shine farko, kakka gaza haka.
Na'am.
Amma su ai gaba da nan ne ai. Domin ko Imamu Ahmad bin Hanbal ana cewa hadisan da ya haddace na Annabi ai sun kai 750,000.
Wane mutum?
Imamu Bukhari kuma yana faɗa cewar Sahihul Bukharin nan ya rairayo shi ne daga hadisai kusan 300,000. Ya dinga rairayowa ana rage, eh, shine aka yi Sahihul Bukhari ɗin nan ba.
Aka samu Sahih Bukhari.
Eh, hadisai kusan 300,000 wanda suke a kirjinsa. Kuma ai duniya ta jarraba an ga cewa ba wai da wasa yake ba lokacin da ya je Bagdad. Ka gani an zo an hargitsa masa isnadinsa da mataninsa, wai da a jarraba a ga aka yi, eh, kusan hadisi. Aka zo duk suka aka sa mutane, ya zo a gaya masa, sai ce shi bai san wannan hadisin ba. Duk suka gama kawai ce bai san su ba. Sai da suka gama sannan ya zo ce to shi yadda ya sani a yadda ya rawaita isnadin da wane ya faɗa na 70, to hadisin da na rawaita shine na 33, shine da wannan isnadin, shi kuma na ɗaya shine da kaza. Duk sai da ya je eh sai da ya je ne su gaba ɗaya guda guda.
Ya dawo da
To kaga wannan ai baiwa ce ta Allah ai tabaraka wa ta'ala da ake ta zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. To shi Shihabuddin, alkunyarsa suna ce masa Abul Fadli Ahmad bin Ali bin Muhammad, wato bin Ali bin Mahmud Asqalani al-Misri, mutumin Misra ne a Cairo, kuma a mazhabi yana bin mazhabin Imam Shafi'i ne.
Na'am.
Ya shahara da sunan Ibn Hajar. An haife shi a watan Sha'ban shekara ta 773, kaga ƙarni na takwas aka haife shi. Kuma wani ikon Allah, ba uwa ba uba ya taso tun yana yaro, yana yafi'i, yana jariri, dan shi aka karɓe uwar, aka karɓe uban mahaifin. Eh, kaga ya samu warasa kenan, eh, ta bayin Allah. Eh, kaga irin wannan wanda sun rayu cikin kafalar maulansu Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, saboda haka kuma ya taso a cikin matuƙar nan ta kamewa da kariya, domin shi an ce ba a rawaici yarinta a gurinsa ba, irin abu na yara da waye, yawa shi ba a yi ba. Tun yana ƙaramin ne ya shiga cikin zurin marubuta tun bai fi shekara 5 ba. Eh, ya zama cikin zurin marubuta, kuma tun bai fi shekara 5 ɗin nan ba alamomi na kwanya suka bayyana a gare shi.
Suka bayyana.
Aka gane cewa wannan yana da kwanya kuma zaɓaɓɓe ne, kuma yana da ƙuwar hifza, wato yana da hadda mai ƙarfi. Ya haddace wato matanoni daban-daban na ilimoma daban-daban. Sannan wato bayan garajen hadda da aka azurta shi da shi, rahimahullah, dan an ce kullum rabin izifi yake haddacewa a wannan shekarun. Kullum haddan nisfi yake yi. Eh, kullum yana haddace nisfi. Saboda haka a rana ɗaya ya haddace suratu Maryam. Eh, a rana ɗaya ya haddace suratu Maryam. Saboda haka kuma tun a wannan lokacin, wato akwai littafin Alhawi as-Sagir, sai da aka ga yana yin gyara a ciki, yana sahaha nan ba daidai marubuta suka rubuta ba, nan ba daidai, nan ga yadda yake, nan ga yadda yake. Saboda haka ya yi karatun ilimoma, kuma Allah ya soyan da ilimin hadisi tun a wannan lokacin, riwaya da diraya. An ce malaminsa na farko shine Abu Hamid Muhammad bin Abdullah bin Zahir al-Makki, wanda ya yi karatun littafin Umdatul Ahkam a gurinsa a Makka. A lokacin da ya zauna a Makka din shekara ta 785, a lokacin yana ɗan shekara 12.
Ya karanta ta, sannan kuma wato ya fuskanci shauran ilimai, ya haɗu da manya-manyan malamai a wannan lokaci, har sai da ya zamo wato ya yi taharruji, ya fita a madarasa ta ilimin hadisi, ya san sanadinta da mataninta, ya san ilal na ilimin hadisi, duk lungu da saƙo na ilimin hadisi ya sani, ya san istila, ya sani, sai da aka yi masa laƙabin amirul mu'minin fil hadisi, sarkin mu'mina a ilimin hadisi. Bal qalu bihi kutim, bari dai wasu suka ce an yi wa ilimin hadisi hatima da shi. Yawwa, falam ya ati ahadun ba'dahu balaga fihi mablagahu. Bayan Ibnu Hajar ba a ƙara samun wani da ya zo ya kai inda ya kai ba. Yawwa, ba a ƙara samu ba. Saboda haka ya je garuruwa daban-daban, ya haɗu da mutane daban-daban, yana da manyan malamai wanda ya yi karatu gurin malamai wanda suka kai 450. Amma Alhafizu Sakawi da ya tashi ce ai sun fi 450, ya fitar da malamin Ibn Hajar ƙwaya 630 wanda ya karatu a gunsu. Malamai 630, mafi shaharar su Ibrahim bin Abdulwahid at-Tanuhi, wanda ya wafati shekara ta shekara 3, ya yi karatuka a gurinsa irin sai Bukhari, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Muwatta Malik, riwayar Yahya Laifi kenan, da Sunan Darimi da sai Ibn Hibbana. Sannan ya yi karatu gurin Alhafizul Iraqi kenan, Zainuddin Iraqi ko, ya zauna a gunsa shekara 10, ya yi ilimi a gurinsa, kuma shine farkon wanda ya ce yanzu ka isa ka karantar, nema izini ka je ka karantar. Kuma shi ya mai laƙabi da Hafiz, malaminsa ne, amma ya ce kai alhafiz ne a ilimin hadisi. Ya yi karatu gurin Abubakar al-Haythami, wanda ya faci shekara 807, ya karanta wato littattafai a gurinsa irin su Majma'iz Zawa'id da Musnad na Imam Ahmad da Musnad na Jabir da Musnad wato na Jabir. To sannan ya yi karatu gurin al-Imam Umar bin Rislan al-Bulqini, ya yi karatu a gurinsa Sahih Muslim, Sahih Bukhari, da yawa daga Sunan Abi Dawud da Muktasar al-Muzani. Sannan da Ibn al-Mulaqqin, wato Umar bin Ali bin Ahmad, wanda ya yi wafati shekara 804, ya karanta wato sharhin Minhaj, a wani yanki na sharhin Minhaj din a gurinsa. Saboda haka shi Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya samu almajirai, wato bayan ya sha shi ma ya shayar. Yawwa, almajiransa akwai su Ahmad bin Abubakar bin Ismail al-Busiri, wanda yake a Shafi'i, ya yi wafati 840. Akwai Muhammad bin Abdurrahman al-Sakhawi, ya yi wafati 902. Muhammad bin Abdulwahid ibn al-Humam al-Hanafi ya yi wafati 861, da kuma Umar bin Muhammad bin Muhammad al-Ma'ruf bin Najmuddin ibn Fahd al-Makki, ya yi wafati 885. Wannan duka almajiransa ne. Ya yi littattafai da yawa a fannoni daban-daban, wato an tara littattafansa sun kai 282, amma Abdulsattar ya ce sun wuce da 82, sun kai 289. Mafi shaharar littafin da ya Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, shine mafi shaharar littafinsa. Ya yi littafin Tahzibu Tahzib, kuma ya yi Taqribu Tahzib. Kamar Tahzibu Tahzib an yi muta kamar ana korafi an yi wahala wannan littafi, sai ya ce to bara a yi Taqribu Tahzib, bara a dan kusanto da ma a dan sassauta shi. Yau wato kuma da wannan littafi da yake tsakanin yake gaban mu, wato Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wannan da daga cikin littattafansa. Yayi wafati Ibn Hajar al-Asqalani bayan rayuwa wadda take cike da ilimi da karantarwa da talifi da tunatarwa da ƙoƙari wajen yin aiki da dawama kan aikin alkhairi da gaggawa cikin aikin alkhairi. Yayi wafati daren Asabar 18 ga watan Zulhijja shekara ta wato 852, bayan ya ɗan yi rashin lafiya da ya ta kai ya yi jinya tsawon kusan wata guda. Saboda haka an taru a jana'izarsa, wanda kusan a kafin sa ɗin ba a taɓa ganin jana'iza wadda ta tara ɗan adam irin wannan ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara lulluɓe shi da yalwar rahamarsa, ya gwaɓa baladansa, ya shigar da shi yalwatacciyar aljannarsa, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ga wannan shine darasin mu na yau, wato bayani akan shi ilimin hadisin da kuma shi wanda ya littafi. Saboda kan Allah kai mu kai tsaye wani satin a zama na gaba sai mu dora daga shiga cikin littafin kai tsaye. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dafa mana, ya karfafe mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ayi addu'a.
Na'am, akan kallon ce shi kamar shi Imamun Nawawi.
Na'am. Na'am.
Wace hikima ce ta sa ya zaɓi ya rubuta shi wannan littafi na Bulughul Marami?
Wato
kuma ya yi shi akan tsarin ba tare da kawo isnadi.
Isnadi ba. Yawwa, kaga an yi haka, yayi haka. Wato na farko dai kaga shi wato littafi ne da aka yi shi akan dalilai usulul adilla na hadisi. Usulul adilla ɗin nan Qur'ani, sunna, ijma'i, qiyasi. To wannan ba ayoyin Qur'ani za ka gani ba, ba ijma'i za ka gani ba, ba qiyasi, hadisiya, hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo su na ahkam fiqhiyya. Yawwa, ka ji tsarki daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kaza, ka ji yadda alwala take daga hadisai, a ji yadda sallah take, yadda zakka take, yadda azumi. Wannan shine manufa. Kuma wato littafi ne da ya masa wani kirari, kuma Allah ya haƙaƙa masa kirarin, ya shigar masa. Ya ce ɗalibi mai fara karatu, wato littafin bai mai girma ba, zai iya. Ba bai mai girma ba, an yi shi dan su. Sai ya ce to kuma wanda ya kai ƙololuwa ilimi, shi kuma bai isa ya ce ya fi ƙarfin ya buɗe Bulugul Maram ba.
Yawan kamar
Yau ya ce bai isa, ya ce bai isa ba, shi ma yana da buƙatar ya dawo ya dinga duba shi. Kuma Allah ya haka amma haka duk wani mataki da aka kai ba za, saboda abin da ya tara din na fahimtar addini, wanda in dai an bi shi tiriyan tiriyan kamar yadda za mu ji insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za a ga mutum yi wa addini fahimta da kyau. Musamman a babobi na fiqihu, na dama akan hakan aka talifance shi, da fanni ne na ibadat da kuma mu'amalat. Yau da yayi ilhaki da nikah, da aure, da siye da siyarwa ko da su jinayat da waye a ƙarshe. To da haka abin da ya tara kenan. Kuma kaga aka shafe isnadi dan matanin ya sauƙin riƙewa a haddace. Su magabata yanzu da suka sa wannan haddacewa za su. To yanzu zamani ne zo na sauri da gudu. Sosai kuwa, yauwa, hadda ce aka kawo hadisan aka shafe kawai an Abi Hurairah da qala qala rasul kaza, dan a haddace mutum din. Sosai ko kuma akwai wanda Allah ya musu baiwa din a wannan zamanin namu da muke, duk sun haddace hadisan. Sosai kuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Amin ya rabbi. Allahumma amin. Sai addu'a.
Salatu annabi 10.
Sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi sallallahu alaihi.
Karanta Fatiha da salatul Fatiha wannan majalisi Ubangiji Allah ya ƙarfafa mana.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Karanci kul huwallahu uku kayi ma iyayen mu, Allah ya gafarta musu.
Amin. La ilaha illa lam yalid walam yulad.
Kul huwallahu uku kayi ma idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-khatib wal khatim ma sayyidina ali hubbal. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah la quwwata illa billah. Allahumma amin ya rabbi. Amin. Sharif. Sharif. Sidi Sharif.